Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Sai ya kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 6. Murmushin yaƙe Iftihar ta yi ta ce, "To mama, na gode, amma ba zan samu shiga school ɗin ba, ki ce wa Shanwul ya tafi hidimar shi kawai. Breakfast kuma idan na fito na ci, su kuma masu gyaran bedroom su gyara falon kawai, zan gyara nan, na gode." Daga haka Iftihar ta juya ta koma cikin bedroom. Fita ita ma mama ta tana fita ta ci karo da Mahir ya fito daga room ɗinsa, room ɗin motsa jikin shi. Gaida shi ta yi bai amsa ba, don dama ba ta yi tunanin amsawan tashi ba. Cikin shakka ta ce, "Allah ya ƙara ma sarki lafiya. Kai ɗaya ne ta magajin sarautar Iji. Ina neman afuwa, na kasa saka sarauniya mu fito yin breakfast a yanzu, duk da tana shiga school ƙarfe 8 na safe. A gafarce ni saraki mai nasara. Sai na ga kamar gimbiyar tamu ba ta cikin yanayi mai daɗi, saboda ta ce ba za ta samu shiga school ɗin ba. A gafarce mu ranka shi daɗe." Hannu Mahir ya ɗaga mata sannan ya ce, "Ku je kawai." Daga haka ya juya ya nufi bedroom ɗin Iftihal. Yana shiga Iftihal ta yi saurin miƙewa ta yo gun shi tun kafin ya ƙarasa gare ta. Durƙusa ta yi gaban shi ta saki kuka ta ce, "Ka yi wa Allah ka raba ni da wannan auren ƙaddarar naka. Don Allah, fushin iyaye akan ɗansu masifa ne. Ka san haka, don Allah ka cece ni." Ajiyar zuciya Mahir ya sauke sannan ya ce, "Idan kina son cikar burinki, to ki saki jikinki ki yi karatu yadda ya kamata. Yin hakan zai sa na yi miki abin da kike so, shi ma Abban zai yi farin ciki da hakan. Ki yi sauri ki fita ki yi breakfast, time yana tafiya." Daga haka Mahir ya juya ya fita. Kuka Iftihar ta saki, amma babu yadda za ta yi, dole ta yi yadda ya ce idan har tana so ya yi mata abin da take so. Cikin sanyin jiki ta fito falo, gun dining ta nufa, wayarta ta gani saman dining ɗin da kuɗi. Ruwan tea kawai ta sha ta miƙe, wayar kawai ta ɗauka da bag ɗinta ta nufi hanyar fita. Cikin sanyin jiki tana fita Shanwul ya shiga gaida ta, amma bata amsa ba. Buɗe mata mota ya ta shiga ya rufe. A hankali yake tuƙin har suka isa cikin harabar school ɗin. Bin motar kowa yayi da kallo, don kam kowa ya zata Prince Mahir ne. Cikin sauri Shanwul ya fito bayan ya yi fakin ya buɗe mata motar. Ta fito cikin girmamawa ya ce, "Ranki ya daɗe, kamar yaushe zan zo ɗaukan ki?" Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Zan kira ka." Daga haka ta yi cikin school ɗin. Da gudu su Salma suka nufo ta. Rungume ta suka yi cikin zolaya. Salma ta ce, "Iftihar, cikin kwana ɗaya har kin zama babbar yarinya. Wannan irin motar haka, dubi shigarki. Gaskiya wannan furucin naki alkhairi ne a gare ki." Tura Salma ta yi cikin raunin murya ta ce, "Haba Salma, ki bar wannan zolayar. Furuci na babu abin da ya ja min sai tsananin tashin hankali da baƙin ciki. Salma, a yanzu haka iyayena sun yi fushi da ni, ta ya zan ga daidai?" Kasa ƙarasa zancen ta yi sabida kuka. Kama hannunta suka yi suka nemi guri suka zauna cikin damuwa. Salma ta ce, "Na fahimci halin da kike ciki Iftihal, amma ni shawarar da zan baki ita ce, addu'a ita ce za ki riƙe, sabida babu wanda ya san abin da Allah yake nufi akan wannan lamarin. Ki ɗauka auren nan naki wani ikon Ubangiji ne. Iftihal, ki duba, babu wanda ya yi tunanin wannan lamarin. Gashi har Allah ya sa ya bar ki zuwa school. Kin ga kenan babu niyyar cutar da ke cikin ranshi. Ni a ganina ki yi wa mijinki biyayya har zuwa lokacin da iyayenki za su huce. Insha Allah za su yafe miki. Yanzu dan sun yi fushi ne shi yasa. Iftihal, dan Allah ki cire damuwa da karatunki zai tafi daidai." Wannan shawarar da suka dinga bata har time ɗin shiga lecture yayi, ko da suka fito daga lecture Iftihal bin su Salma ta yi hostel. Kwanciyarta ta yi, ganin su Salma ya sa ta jin sassauci da kuma irin shawarwarin da suke bata.
Har ta samu yin bacci sai yamma sosai Iftihar ta tashi. Damun ta su Salma suka dinga yi akan ta tafi gida, kar ta sake saka kanta cikin wata matsalar. Sosai ranta ya ɓaci, tashi ta yi ta ɗauki wayar ta aiko ta ga missed call ɗin Shanwul har guda takwas kafin ta kira shi. Wani kiran nashi ya sake shigowa. Sai ta kusa katsewa sannan ta ɗaga. Cikin sauri Shanwul ya ce, "Ranki ya daɗe, don Allah ki taimake ni ki zo mu koma gida. Idan kika ƙi to wallahi zan fuskanci matsala wajen Prince. Don Allah ina wajen da na yi parking ɗazu." Kashe wayar ta yi ta ja tsaki ta miƙe. Har wajen motar su Salma suka rako ta sannan suka koma. Cikin hanzari Shanwul ya buɗe motar ta shiga. Sannan ya rufe ya koma ya buɗe mazaunin shi ya tada motar suka bar cikin school ɗin. Cikin shakka Shanwul ya ce, "Ranki ya daɗe, kamar jiya ciwon Prince ya tashi ko?" Tamke fuska Iftihar ta yi ta ce, "To tun da ka san hakan meye kuma na tambaya?" Murmushi Shanwul ya yi ya kuma cewa, "Saboda na ji bai daɗe yana yin ihu ba, hakan ya sa ni yin farin ciki sosai. Saboda duk lokacin da na ji ciwon Prince ya tashi ina yin kuka sosai saboda tsananin tausayin shi. Ina jin kamar na je wajen shi ko da zai kashe ni ne, sai na ji jiya bai daɗe ba ya daina ihu. Hakan ya sa na ji a raina ke ɗin alkhairi ce a gare shi." Jin ya hakan ya sa Iftihar duban Shanwul sosai ta ce, "To amma me yasa ba a saka malamai suna yi mishi addu'a ba? Sai kawai ake mai maganin asibiti." Cikin raunin murya Shanwul ya ce, "Ranki ya daɗe, wannan hanyar aka fara ƙoƙarin bi, amma abin mamaki duk malamin da aka kira, to kafin zuwan shi sai dai mu ji labarin mutuwar shi. Tun ba a gane hakan ba har aka gane, idan kuma aka ɗauke shi zuwa wajen maganin to ana isa sai ki ji an ce ikon Allah, yanzun nan aka wuce da malam zuwa asibiti, ciwo na gaggawa ya taso masa, ma'ana yanzu ciwon ya same sa. Wani abun mugun tashin hankali shine kakan shi, wato mahaifin mai martaba Zaid, da ya yunƙurin yi mai magani kasancewar shi malami. Ai kuwa sai dai muka wayi gari ya samu ciwon ɓarin jiki. Har yanzu shi kam yana nan bai mutu ba, amma bai san yaya duniya take ciki ba. Ya zama tamkar gawa. To amma akwai wani tsoho cikin ƙasa mai tsarki yake, wato Saudiyya. Mun je ni da Sarauniya Batul, wato mahaifiyar Prince, saboda duk bayan 6 months sai ta je don yi wa Prince da kaka addu'a. Shine tsohon ya ce min. Amma ni kaɗai, lokacin Sarauniya Batul tana cikin masallaci, ni kuma ina Batul, shine kawai na gan shi. Ya shiga min bayani sosai, na cika da mamaki saboda ni ban ce da shi komai ba, kuma ban ko taɓa ganin shi ba. Bayani ya min kamar haka. Dole sai Prince ya yi aure, matar da zai aura ita ce mafarin warakar shi. Sannan ya ce abubuwa guda uku suke damun shi. Na ɗaya, akwai jinnu wanda aka mai ture da su, su ne suke barazanar kashe shi, kuma suke saka mishi matsanancin ciwon kai. Sai kuma 'yan ƙungiyar asiri wato mafiya, su ne suka raba ƙwaƙwalwar shi gida biyu. Sai ki ga ya koma tamkar yaro ƙarami. Duk abin da zai yi a lokacin to ba zai iya tuna shi ba. Bayan ya dawo daidai kuma su ne suke sa shi yunƙurin kisa sabida su sha jini. Na uku, an yi mai sihiri akan rashin samun nutsuwar rayuwa, sabida ba a so ya yi farin ciki ko kaɗan. Shi yasa ko yaya ya ji farin ciki to fa an samu matsala. A koda yaushe zuciyar shi cikin tsananin bugu take. Sannan wannan sihirin yana saka mazantaka shi miƙiya da yi kwanciya har sai na tsawon kwanaki 2. A duk lokacin da ciwon ya tashi kuma yana sa jikin shi ɗaukan zafi sosai. Yasa baya shiga school har sai bayan kwana 2. Tsohon ya ci gaba da cewa duk matan da ya aura ita kaɗai ce za ta gagari kisa a gunsu, amma za ta sha matuƙar wahala. Sannan zamanta a kusa da shi zai sa ya dinga samun sassauci, saboda addu'arta za ta yi matuƙar tasiri a gare shi. Sannan ya ce wannan doctor akwai wani munafunci a tare da shi, wato daktan da yake duba shi daga Indiya, wanda za su zo tare da mai martaba Zaid daga Sarauniya Batul nan da kwanaki 5. A ƙarshe ya ce, kar na sanar da kowa wannan maganar sai matar da Prince ya aura. Idan kuma na sanar da wani to za su kashe ni, saboda za su san na san sirrinsu. Ya ce ita ma matar tashi kar ta sanar da kowa, idan lokaci ya yi kowa zai sani. Ranki ya daɗe, ki gafarce ni, ni na sanar da Prince batun furucinki. Ba don komai ba sai don na matsu na ga Prince ya samu lafiya. Da na sanar da shi da farko kora ta yi, saboda shi baya son maganar mace in ba mahaifiyar shi ba. Amma da na ce don Allah nuna miki kuskuren furucinki, saboda kalmar aure ta fi gaban wasa, shine ya ce to ya ji, amma ni na aure ki zai bani sadakin. Shine na ce na riga na yi wa wata alƙawarin aure a Egypt.
To fa shine ya yarda, amma akan ba zai zauna da ke ba. Bayan wani lokaci zai sallame ki ki tafi. Shi yasa babu wanda ya san yayi aure cikin iyayen shi. Don Allah ranki na daɗe, ki ceto wannan bawan Allah cikin wannan mawuyacin. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.